أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن
خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. بسم الله على الرحمن. Cikin bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ثمانية أزواج. من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Na'am.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Na'am.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين وأئمة أربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته ورضوانه. A yau wanda ya daidai ga 1 ga watan Ramadan, a hijira ta Sayyidina Rasulullahi 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 2 a 2026. Za mu ci gaba da karatun tafsirin Ƙur'ani a cikin Suratul An'am, daidai da aya 142 a insha Allah. Wanda wannan karatukan mun daɗe muna wannan karatu, za mu ce wannan karatu yau shine na 25, shekara 25 muna tafsiri wannan masallaci mai albarka. Tun muna yi da fitilar kwai a ci balbal ana haka ga masallacin, har ya kai yau ga mu da sola, ga mu da abubuwa duka ga baki ɗaya insha Allah. Muna ƙara godiya ga Allah wanda ga manyan baƙi nan sun zo daga wurare da nisa, tunda ana ɗauka a gidan rediyo ɗaya, gidan rediyo biyu, har yau ta kai a muna da babban talabijin ɗinmu wanda Abubakar Dosara ya turo mana a riƙa ɗauka karatunmu ana yadawa. Wannan gidan talabijin shine ake kira Murya yawa Tandem Voice, a Murya Gaskiya. Ko ina a shafin faɗin duniya kan nemi wannan karatu za ka same shi insha Allah. Ayar da za mu fara da ake ta tashi akan maganan sha'anin fikihu na zakka, samaniyatar azawajin, an ce nau'i guda takwas, mina dani, daga rago ana kiran shi da'an, isnaini biyu, rago, tunkiya, wa min albaqari wa min alma'azi, daga akuya ana kiranta ma'az, Biyu, bunsuru da akuya. Kul ka ce, azzakaraini namiji guda biyu, harrama ya haramta, amil unsayaini ko mace guda biyu? Wai da ma a mutane suke cewa abu kaza haramun ne, wanda aka ɗauke shi yana kai ma gunki wani abu a ce haramun ne ba za a ci ba. A Allah ya ce a shi bai ce haramun ba ne. Harrama amil unsayaini ko mace biyu. Na'am, wa amma ishtamalat alaihi arham, ko kuma abin da ta hada na mahaifan unsayaini guda biyu, na biyu ne. Ku bani labari bi ilmin da wannan ilimi in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne akan maganganun. Na'am.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Na'am.
أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Wa min al-ibli daga raƙumi isnaini guda biyu. Wa min al-baqari sanuwa isnaini guda biyu, namiji, wato sa da sanuwa. A kul ka ce azzakaraini namiji guda biyu, harrama Allah haramta ne ko mace guda biyu, ko kuma amma ishtamalat ko kuma abin da ta haɗu alaihi gare arhamu mahaifa unsayaini guda biyu. Am kuntum ko kun zama shuhada shaidu iz wasakum Allah yayin da Allah yake muku wasiya bi haza da wannan. Faman azlamu, wane ne mafi zalunci? Amsal la ahadu kenan azlamu, babu wani mutum mafi zalunci mimman iftara ala Allah kaziban, kamar wanda ya wa Allah ƙarya ya ce Allah miye abu kaza ne ba haka ba. Liyudillan nasa ya batar da mutane bi ghairi ilmin ba ilimi. Inna Allah lalle Allah la yahdi ba shiryar da qaumaz zalimina, jama'a azzalimai waɗanda suka zalunci kawunansu. Na'am.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Na'am, kul ka ce, la ajidu ni ban samu ba, ko kuma ba zan samu ba, fi ma uhiya abin da aka yi wahayi ilayya gare ni muharrama abin wani haramtawa, ala da'imin ga wani mai ci, ya da'amu wanda zai ci, illa an yakuna sai inda ya zamo maitatan matacce, illa an takuna ko inda ya zamo, aw damman ko jini, amma shi jini masfuhan, wanda aka ce masfuhan jini wanda aka yanka ya bi wuka, wannan jinin a tara shi ana saidawa ko ana ci haramun ne, ko da mutane suke kira a soya shi ana kiran shi hanta wuya, ana saida. Annabi ya ce bai samu wannan halacci ba gare. Aw lahamal khinziri ko naman alade, nan da ake cewa aw lahamal khinziri, malamai sun ce kada mutum ya zo ya ci, abin yana amfani da fikihu ciki. Kada ka ce, a to tunda an ce lahamal khinziri, bari ka ci hanji ko hanta ko fata ko kafa, tunda ko kashi, to duk gabaki ɗaya alade haramun ne gabaki ɗaya. Duk da dai kaga yanzu wasu za su iya ta magana haka, ai su ce ai lahamul khinziri aka ce. Na fa innahu cin alade rijisun dauda ne, au fiskan ko fasikanci, Uhilla da aka garda kuma da abin da aka daga murya li ghairillahi, wani Allah bihi aka yanka shi ba an ci bismillah ba. Faman idturra, wanda ya buƙatu, gairu bagin wala adin, ba mai tsallake iyaka ba, ba dan ta'adda ba. In dai mutum yana jin yunwa, yunwa ce ta same shi, ba damuwa ya ci. Na'am. Fa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai, duk abin da mutum ya yi. Amma in dan zalunci ka kama abin mutum ka ci, to fa akwai matsala. Muna tuna sunnar Sayyidina Abubakar Siddiq. Wata rana suna hira da bawan shi, ya kawo abinci, sai yana hira har ya ci abincin. Sai ya tambaye shi ya abincin, sai ya gaya masa cewa wannan abincin na ɗan yi bokanci ne lokacin jahiliya, kuma ba ma bokancin ni ba, ƙarya ce na tabka aka buƙata ya biya. Ka san boka bai cewa Allah ya biya buƙata. Ya ce buƙata ya biya, to shi ne ya haɗu da ni ya ce gashi, shi yasa na kawo na baka. Abubakar ya ce ka ciyar da ni wannan? Ya nemi ruwa ya sa hannu ne, sai da ya taɓa wani jijiya, amai ya zubo. Da amai ya zubo ya ƙara shan ruwa, ya ci, ya rantsi inda wannan loman haramun ba ta fito ga cikin shi ba, ko da kashe kanshi zai yi, sai dai ya kashe kanshi, saboda ba ya so ya tafi lahira da loma haramun ga ciki ne. Wanda don kiyayewa ba ƙaramin abubuwa ba ne. Da yawa abin da ake maganan, akwai abin da ake ibada, shi ibada ne, yawan sallah, yawan nafiloli, yawan sadaka ibada ne. Amma tsananin tsoron Allah, kiyaye haƙƙin mutane, shi ake kira taqwallahi. Na'am, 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 mu je alaramma.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما.
Na'am.
حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حمل ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Na'am. Wa alal ladzina, waɗannan da hadu Yahudawa, haramna mun haramta kullu zi zufurin, dukkan mai kumba irin ta, wato mai dogon kumba ɗin nan, an haramta musu su riƙa ci. Wa min albaqari, daga sanuwa, wal ganami, tumaki, haramna mun haramta alayhim gare su shuhuma, wato kitsen wannan abu, kitse wanda ake cirewa haramun ne ga Yahudu su ci, saboda abin da ya taɓa faruwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu na cewa ya ana shan wannan abu yana ƙara, saboda yana da jijiya ta ciwon amosani. To irin wannan abun aka haramta, illa ma hamalan zuhuru ma, sai abin da ya ɗaukaka ga bayansu, au haya au hawaya, ko na hanji, inda za a cire da hanji sai ga abin nan ga nan ga kitse, aw ma ya talada, ko abin da ya haɗu bil azabi da wani ƙarshe. Zalika wannan. Zalika wannan jazainahu, mun sa an ka musu da bi bagayen dalilin zaluncin su, wa inna mu la sadiquna, masu gaskiya ne. Na'am.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Bayan kazzabuka, dan suka karyata ka, fa qul, ka ce rabbukum, ubangijin ku, zu rahmatu, ubangijin rahama, na'am, wasi'atin mai yalwa, wala yuraddu, ba mai da ba'su tsananin sa, anil qawmi, ga jama'al mujrimina, mujrimai.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب
Ba wala haramna, ba mu haramta ba, min shay'in, wani abu. Kazalika, haka ne, kazzaba, ya karyata, lazina, waɗannan da min qablihim, gabanin su, hatta zaqu, sai sun ka ɗanɗani ba'sana, tsananin mu. Qul, ka ce, hal indakum, gare ku, min ilmin, akwai wani sani, fatukhrijuhu, ku fito da shi, lana, in tattabi'una, babu abin da kuke bin mu, illa zanna, sai dai zato. Wa in antum, ku ba ku zama illa takhrusun, sai kuna kwatancen ƙarya.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Na'am, a qul, ka ce, falillahi hujjatun, hujja baliga mai cikakkiyar fasaha tana ga Allah, wato wadda ta isa komai. Walau sha'a, da Allah ya so, lahadakum, da ya shiryar da ku, ajma'ina, gabaki ɗaya. Qul.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Qul, ka ce, halumma, ku zo ku kawo, shuhada'akum, abokan shaidun. Na'am, allazina, waɗannan da yashhaduna, suke shaidawa, annallahu, Ubangiji, harrama haza, shi haramta wancan. Fa in shahidu, in ku aka zo da su ka shaida, in kun ba suka ki kawo shaidun, fala tashhad, kada ka shaida, ma'ahum, tare da su, kada ka halarce su. Wala tattabi', kada ka bi, ahwa'a, son zuciya, allazina, waɗannan da kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, da ayoyinmu. Wallazina, waɗannan da la yu'minuna, ba su yi imani ba, bil akhirati, da lahira, wa hum, su, bi rabbihim ya'diluna, suna shirka ga ubangijinsu. Dan duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashi alƙiyama ba zai riƙa cewa Allah biyu ba ne. Duk aikin da zai yi zai bi ne dan Allah. Na'am.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Na'am, a qul, ka ce, ta'alau, ku zo, atlu, in karanta, ma harrama rabbukum, abin da Ubangijinku ya hana muku ku aikata, alaikum. Na ɗaya, alla tushriku bihi, kada ku yi shirka da Allah shay'an, duk yanda yake hada Allah da wani abu kada ku yi. Wa Allah bai yadda ba. Wa bil walidaini, uwaye guda biyu, uwa, uba, waɗannan ku kiyaye su, ihsanan, ku musu kyakkyawa. Wala taqtulu auladakum, kada ku kashe yayayen min imlaqin, saboda tsoron talauci. Dan kana da talauci kada ka kashe ɗanka. Ka san yana faruwa a zamanin da mutum yana cikin talauci sai ya ce ai yaya su suke kawo musu talauci. Ya taɓa faruwa da wani kalbu, kalbu wani babban sarki ne. Ya haihu sai da ya kashe 'ya'yan shi na cikin shi mata ɗari ba ɗaya, jin tsoron wai shi bai son ɗiya mace saboda wahala, kar ta je gidan aure ta dawo mai da wahala. Sai da ya kashe 90 ba ɗaya. Da ya zo Madina ya yi ayari ya fada fada shugaba Annabi Muhammadu, sai yake ba Annabi labari yake cewa duk wannan 'ya'yan shi da ya kashe 99, ya ce ta ɗarin ita ta bai bashi.
Tada hankalin shi. Aka annabi ba ya ce ya abin ya faru, yake cewa ya auri wata mata, yana son ta, ta haifi ɗiya mace, kowa na so, sai ta samu miji, za a yi aure, sai aka nemi izini ne za ta je can ƙauyensu ta gado 'yan uwa a zo a yi auren. Har an shirya an tafi an dawo za a yi aure, sai yasa aka haƙa mai rami. Ya ce ma ɗiya ta, yana murna tana murna, ya ce zo ki duba, tana duba kawai ya jefa ta, tana ihu, ya bi ƙasa, ya sa ƙasa ya yi tafi. Sai da ya gaya ma Annabi Muhammad, sai da Rasulullah ya ce kalbu da Allah ya hore ni in ba wani mutum azaba a duniya da na yi maka azaba, saboda imlaki. To ko yanzu irin da yawa abubuwa yana faruwa irin wannan, makamancin wannan, sai ga mutum zai iya auren mata yanzu, sai ya ce shi bai yarda da ciki ba, a yi ta ɓoye-ɓoye. Wani lokacin sai ciki ya kai wata 5, wata 4, wata 3, sai mutum ya ce wannan matan ko ta cire cikin ko su rabu. Ciki kuma in dai aka zubar da ciki, duk laifin shi ɗaya da mutum ya kashe ka zubar da ciki. Shi yasa malaman fiƙihu suke cewa da kamar yanzu da ake kidnapping, a ɗauki matan mutum a yi zina da ita, ba za a zubar da wannan cikin ba, sai dai a ce ta je ta yi bara'a kahin mijinta ya sadu da ita, saboda ba za a kashe mutum ba. Don haka mutane mu kiyaye rayuwa, mu kiyaye rayuwa. Imlaki, a jin tsoron talauci, imlakin, nahnu narzuqukum, mu ne masu azurta ku. Shi arziki da aka zo ana tafsirin wannan ayar, sai jamala ya fasara ya ce Allah ya ce nahnu narzuqukum, mu ne masu azurta. Ya ce to bari ya je ya gwada ya gani, ya gwada Allah, Allah zai iya azurta shi ko bai aiki. Shikenan mutunan ka sai ya kama tafiya, sai da ya je ya samu wani kamfan dutse sai ya shige ciki shi kadai, ya yi kwanci wai Allah ya mai arziki. Ana nan sai aka ji iska, hadari ya taso, sai ga matafa irin masu matafan da raƙumai da dawaki da awaki da ana tafiya, kawai sai ga hadari, sai aka kusa ga wani dutse. Ana zuwa gun dutsen sai hadari, sai ruwa. Ko da wani ya leƙa haka sai ga wani mutum, sai ce jama'a yi gudunmawa ga wani mutum, ila yunwa ne zai mutu. Aka zo aka rungume shi, aka ya ƙi motsawa. Sai wani ya ce ai sauri a kaɗa madara. Ana kaɗa madara, aka ya ƙi motsawa, aka tallabo shi ya ƙara gam. Sai wani mutumin, kasan mutanen, zai ce kai ba wuƙa nan, ya ce akwai, ce kawo wuƙa, kawo wuƙa. Aka fara aka yi haka da wuƙa, aka buɗe baki ne, aka zuba masa haka ga baki. Da ya sha sai ya fashe da dariya, ya ce to ya yarda da cewa Allah ne mai azartawa. Da haka kada mutum ya ce wai akwai wanda in ba ka rayu zai, in ka mutu shi ma zai mutu saboda talauci. Allah ne yake azarta, shi ne kada mu ji tsoron da Allah ya magana nahnu narzuqukum wa iyyahum da su ma. Wala taqrabul fawahisha, kada mu kusanci alfasha, ma zahara minha, abin da ya bayyana, wa ma badana, da abin da ya ɓoye. Yanzu kamar yanzu zamaninmu, inna sallata tanha anil fahsha'i wal munkar. To sallah tana hana alfasha da abinki. To amma sai ga sallah ka duk masallaci an cika, amma kai wasa da takalminka na 60,000 kai ko na 7,000, za ka yi mamaki. Wanda cikin wannan cikin ruku'i ma na ya ɗauke sai masallar ya tafiya ta yi. Ta haka wala taqtulu nafsa, kada ku kashe rayuwa allati harrama Allah, Wadda Allah ya haramta, illa bil haqq, sai da haƙƙi. Zalikum, wannan, wasakum bihi, ya nemi ku wasiya, la'allakum taqilun, ku za ku yi hankali ku fahimci komai da komai. Da haka kiyaye rayuwa ba ƙaramin abu ba ne. Na'am.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Na'am.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Na'am.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Na'am. Wala taqrabul mala yatim, kada ku kusanci dukiyar maraya, illa billati, sai ci, hiya ahsan, wadda take mafi kyau. Ana ci ba an ce kada ka ci dukiyar marayi gaba ɗaya ba, nemi malamai su gaya maka yadda ake ci. Kana da ɗan uwa ya mutu, ya baka da yaya da kamfani, ka je ka riƙe kamfanin na tsakani da Allah. In kamfani ya ƙaru ka ƙaru, ba a hana ba, amma ka zama mai cin dukiyar ta haramun shine aka hana. Hatta yabluga ashuddahu, sai ya kai tsananin. Saboda cin dukiya ta haram, ka koma malaman ma'arifa, su ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa za a gani ana kiran mutane sufi, shi bai yarda ba ya sa ma kai ne haramun. Mukan tuna kisa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yana yawo haka, ka sa Annabi Isa sai ya duba ga wani kabari an ɗaura wannan mai kabarin, ana haska, ana gasa mai azaba. Ya yi nafila raka'a biyu, Allah yana son yin interview da wani. Aka tada shi, ya yi interview da shi, kai wannan azaban shekara ka nawa cikin wannan azaba? Ya ce shekara ta 70. Cikin shekara 70 wani irin aiki ka yi aka yi maka wannan sakamako? Ya ce ni ɗan ƙwado da ɗan dako ne. Wani mutum ne mun ka yi tsada da shi na kaya, kara, kara fa waɗannan wanda ake da ni da su, in kai mai gida daga kasuwa ya sayi, kawai na ɗauka yana tafiya sai na ji haƙori na na wani abu haka, sai na ɗan ciro ni haka ne, ni goge haƙori na ni jifa. Daga nan shi kenan ban nemi izinin shi ba. Akan wannan abun shi ne Allah yake man tambaya, faman ya'mal misqala zarra khairan yara, faman ya'mal misqala zarra sharran yara. Ta haka jama'a muna da aiki. Mu yanzu ya kake gani? Ba neman muka yi ba. In ka ga na rasa mota ta shiga ta haram, ai yawa. In mutum yanzu kowane ne in yana samu zai zauna bai da gidan shiga inda dan haram, zai zauna ba a yawo da shi cikin jib ɗin nan. To jama'a mu kula. Wa auful kaila, ku cika kwano, wal mizana, da sikeli, duk abin da za ka yi bil qist, da adalci. La nukallifu nafsan, wani rai ba mu kallafa masa illa wus'aha, gwargwadonta. Wa iza qultum, in kuka faɗi magana ko fa'adilu, ku yi adalci, walau kana, ko da adalcin ya faɗo, za qurba, na kusa, dan uwa, ka faɗi adalci, magana ta adalci. Wa bi ahadillah, alƙawarin Allah, awfu, ku cika. Zalikum, wannan, wasakum bihi, ya yi muku wasiya, la'allakum, ku, tazakkaruna, ku tuna ni'imomin Ubangiji, ku tuna abubuwan can duk da muka gama gaya muku. Shi akwai zikiri na la ilaha illallah, ai ta yi. Akwai zikiri na in za ka taɓa kayan mutane, ka yi tunanin cewa inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wannan abubuwa duka shi ma zikiri ne. Na haka mu riƙa, saboda mu yi tunanin narko na Ubangiji. Na'am.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم لعلكم تتقون.
Na'am, shi yasa Allah ya magana akan wa anna haza sirati, wannan ita ce hanya ta, mustaqiman, miƙaƙƙiya, fattabi'uhu, ku bi, wala tattabi'u, kada ku bi, subula, yan hanyoyi, fatafarraqa bikum, ta rarrabe gare ku, an sabili, daga hanya. Zalikum, wannan, wasakum bihi, yayi muku wasiya, la'allakum, ku, tattakuna, ku ji tsoron Allah. Ka san nan in ka koma za ka ga masu sharhi. Sayyidina Rasulullahi an ka ce wa hadda hududan, ya yi zane zane, ya ce wannan zane, kun ga wannan hududa hududa, waɗannan hanyoyi hanyoyi, suka ce, ya ce to dukansu suna da shaidan mai kira a kansu, amma wannan haza sabili, hanyar manzon Allah. Shine ake cewa abin nan, ad-turuqu kullaha masduda illa man iktafa bi asarir Rasulullahi. Don hanya taushe take in dai ba ta kai, in dai ba hanyar manzon Allah. Na'am, bihi faqtadi fa huwa annabiyyu mutahharu, tahalla an dunya lima huwa akbar wa aqbala yabghil halqa wa kullu mudbir sabiru. Na'am, wato shi manzon Allah, bihi faqtadi, kai koyi da Annabi Muhammadu. Duk ko mene ne shi da wa huwa dariqu ila daris salami yuballighu, hanya ce mai kai mutane zuwa ga inda suke buƙata. Don haka in za mu yi azumi, mu yi yanda Annabi ya yi, sallah mu yi yanda Annabi ya yi, zama da iyali mu yi yanda Annabi ya yi, shugabancinmu ma mu kwatanta adalci yanda Annabi ya yi, kasuwancinmu yanda Annabi ya yi, mu yi, mu samu tsira duniya, mu samu tsira gobe. Allah ya ba mu dacewa. Na'am, mu je alaramma.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Summa atina Musa alkitaba, mun ba Musa littafi, tamaman, cika, alallazi, ga wannan, ahsana, wanda ya kyautata, wa tafsilan, rarrabewa, li kulli shay'in, kowane irin abu, wa hudan, da shirya, wa rahmatan, da wani rahama, la'allahum, su, bi liqa'i, haɗuwa da rabbihim, ubangijin su, yu'minuna, za su yi imani. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Na'am, wa haza kitabun, wannan littafi, anzalna, mun saukar da shi, mubarakun, mai albarkoki, fattabi'u, ku bi, wattaqu, ku kiyaye duk dokokin, la'allakum, ku, turhamuna, ay muku rahama da ku bi duk dokokin Ubangiji. Na'am.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Na'am, shine malam yake magana, in hasala hubbur Rasulullahi min rajulin falam yazal huwa zu nushin alal umami, wa bin nasihati lil ikhwani ya'muruna bi ghairiha wa hum lam ya'mur alal umami. Shi manzon Allah, in dai son Annabi ya sadu ga mutum, in har ya sadu, walam yazal huwa zu nushin, bai gushe ba, kullum mai nasiha ne, alal umami, wa bin nasihati, da nasiha, lil ikhwani, yan uwana, kullum Annabi ya'muruna, yana ce mana mu riƙa nasiha. Kullum ka riƙa ganin in ka ga ayan kuskure, kar ka wuce, sai ka daidaita su gun yadda Annabi ya ce. Bi ghairiha huwa lam ya'mur alal umami. Na'am, dan haka kowane lokaci an taqulu, ku riƙa cewa inna ma unzila alkitabu, an saukar da littafi, ala da'ifataini, jama'a guda, min qablina, gabaninmu, wa in kunna, mun zamo, an dirasatihim, ga karatun, lagafilina, mun rabkana. Na'am.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد ومن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Na'am, aw taqulu, ko ku ci, law anna unzila, da an sauka, alaina, gare mu, kitabu, littafi, lakunna, da mun zama ahada, mahi shiryarwa, mahi shiryuwa, minhum, cikin su. Faqad ja'akum, ya zo muku, bayyinatun, hujjoji, min rabbikum, daga ubangijin ku, wa hudan, da shirya, wa rahmatun, da wani rahama. A fa man azalamu, wani ne fi zalunci? Babu. Mimman kazzaba, wanda ya karyata, bi ayatin la, ayoyin Allah, wa saddafa, ya juyar da kanshi, anha. Sanajzi, da sanu za mu sa kama, allazi da waɗannan da ya sadiku da suke juyar da kansu, an ayatina, daga ayoyinmu, su al'azabi, mummuna azaba, bima kanu, abin da suka zama, ya sadiku da suna juyar da kansu. Kada ka juyar da kanka ga ayoyin Ubangiji. Kullum ka zama mai yawan salati, mai yawan nasiha, mai yawan zikiri, mai kuma nuna kai kayi sabo. Kada ka zamo kullum mai kallon aibin mutane. In kana yawan kallon aibin mutane, na zauna wa'azi na, wani dan wata ne, wani kaza, wani shedani ne, to in sun kai yawa sai abin ya dawo. Tun kana wa'azin kirki sai ka dawo kawai sai ka koma ruwa. Duk abin da kake faɗi irin shi kake, duk abin da ka yawaita ilimi haka zai zauna ga jikinka. In ka yawaita salatin manzon Allah, za a shuka maka ƙwara cikin jikinka kamar ƙwarar gero, sai ya zan zuciyarka ta yi fara tas, duk inda ka shiga za a ganka fari. In kana yawan zinace-zinace, shaye-shaye, za a shuka maka ƙwaya kamar dawa, duk inda ka shiga jikinka jininka bai da ƙasa. Da haka mu kula, kuma mu kula da wani irin 'ya'ya za mu haifa. Kun ga mu ƙwace wannan, wa wannan ƙarya, wa wannan ƙarya, mu tara da shi za mu haifa 'ya'yaye na kirki waɗanda ba su da ƙarya. Zai yiwu? Jama'a mu kula, musamman ga mu watan azumi, mu kula da cin abinci na halal. Ba wai dole ne sai ka buɗe baki da kaji na mutane ba, da kayan biskin ɗin mutane ba. Mu riƙa sa hankuri, mu riƙa nasiha ga rayuwarmu. Na'am.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل، لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خير. قل انتظروا إنا منتظرون.
Na'am, hal yanzuruna, ba abin da suke saurari suke kallo, illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai mala'iku su zo musu. Aw ya'tiya rabbuka, ko al'amarin ubangijin ka ya zo. Aw ya'tiya ba'du, ko sashi ya zo, ayatu rabbika, ubangijinka. Yawma ya'ti ba'du, ranar da zai zo sashi ayatu rabbika, la yanfa'u nafsan, bai amfana wani rayuwa, imanuha, imaninta, lam takun, wadda bata zama ba, amanat, ta imani, min qablu, gabanin, aw kasabat, ko ta aikata, fi imaniha, imanin ta, khairan, alkhairi. Qul, ka ce musu, intaziru, ku kallo, inna muntaziru, mu ma masu saurare ne, mu gani da mu da ku wane ne zai zama kyakkyawan akibatu dar. Na'am.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Innal ladhina, waɗannan da farraqu, suka rarraba, dinahum, addinin su, wa kanu, suka zama, shiya'an, jama'a daban-daban, lasta minhum, baka zama cikin su ba, fi shay'in, wani abu. Innama amruhum, al'amarin su, ilallah, summa yunabbi'uhum, ya ba su labari, bima kanu, abin da suka zamo, yaf'aluna, suna aikata.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء
Falahu asharun, guda 10, amsalha, misali. Wa man jaa, wanda ya zo, bi sayyi'ati, mummuna, fala yujza, ba a ƙara mai komai, illa mislaha, sai mummuna. Wa hum, su, la yuzlamuna, ba a rage musu komai. Dan haka mai ta zuwa mai yawan salati ga Annabi.
قل إنني
Ala muqtadi sayyidina Muhammadin sayyidil arabi wal ajami. Mai ta salati ga Annabi. Wa salli aida ala hadil musi'a lana wa adadalana salli bi sayyidil umami. In kai salati ɗaya, Allah zai maka salati 10. Yanzu dan nafilan mu da muka yi yau, dan Allah ya an ka aje ta wuri ɗaya, aka kawo salatin Annabi, Allah, salatin Allah ɗaya aka sa ga sikeli, wa fi nauyi? Ku zan tambaya, wa fi nauyi? To ka gani, dan haka kada a tsere maka, kada ka zama rago ga salatin manzan Allah. In kana yawan salati, shine za ka samu sabati ga rayuwarka. Ka yi ta salati, salli ala muqtari bin umari hatta takuna kal majnun bila sa'ali. Ka yawan salati, yawan salati ya cika duniya ga baki ɗaya. Na wannan da ya ce, usalli salatan tamla'ul arda was sama ala man lahu alal ula mutabawwa. Na'am, ya ce zai yi ta salati sai ya cika sama da ƙasa. Da haka mu yi ta salati ga manzon Allah.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، دينا قيما، ملة إبراهيم حنيفا.
Na'am.
وما كان من المشركين.
Na'am, qul, ka ce, innani, lalle ni, hadani rabbi, Ubangiji na ya shirya da ni, ila siratal mustaqim, hanya miƙaƙƙiya, dinan qayyima, addini miƙaƙƙiyar, millatal Ibrahima, addini Annabi Ibrahim, hanifa, mai karkacewa ga kowane addini. Wa ma kana, Annabi Ibrahim bai zama ba, min al mushrikin, daga cikin mushrikai, wanda yake kira laqad jahadu tabbal lahu kullu majhadi fa'i nurul lil huda mutasayyin. Wa qulna wa qashimna barqa tawakkul ralina bi khairil alamin Muhammadi rasulun fa inda Allahi nargabu fil ajri. Yace laqad jahadu, sai ƙoƙari, tabbas halaka ta tabbata, kullu majhadi, dukkan mai ƙoƙari, da fa'i nur, su buce haske, lil huda, na shiryuwa, mutawakkidi, mai huruwa, radina, mun yadda, bi khairil alamin Muhammadin, biyayyen talikai Annabi Muhammad. Na'am, to ya kaiwa saboda akwai ɗan jawabai. Na'am.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Qul, ka ce, inna salati, sallah Annabi, wa nusuki, da ibada Annabi, in ji Annabi, rayuwa mahaya ya da rayuwa ta, in ji Annabi, wa mamati, da mutuwa na, lillahi rabbil alamin, yana ga Allah Ubangijin talikai. To wannan akwai nuski. Wata rana shugaba zai yi layya, ɗauko wani rago ya ce, gashi, Allah ka karɓa masa wannan layyar duka baki ɗaya ga al'umma Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya yi mana layya wanda duk in mun gama yankan ragunan Muhammad tashi alkiyama ba za mu kai wannan layyar da ya yi mana ba. Da haka shugaba Annabi Muhammadu kaɗa wata lam tablughul halqa misla. Annabi ya taka, ya taka ɗaya, ba halittu ba su kai takawa kamar wannan takawa wa mahaya rayuwa. Na'am. To alhamdulillah. Akwai tambayoyi?
Akwai tambaya guda ɗaya wanda wani bawan Allah ya rubuto, amma dai ba zan faɗi sunan shi ba dai. Ce, akramakallahu.
Na'am.
Yana ma barka da shan ruwa.
Na'am.
Da fatan kuma Allah Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara nisan kwana.
Amin.
Ya ce kamar yadda abubuwan nan da yake faruwa ta harkar kidnapping.
Na'am.
Wani bawan Allah ne 'Yan kidnapping suka ɗauki matan shi.
Na'am.
To tana wurin su har suka mata ciki ta haihu. To in aka dawo gida, ya matsayin wannan ɗan a wurin shi?
Na'am. Ya ya gane sai ya ce ba, tunda tana da ɗa, shi ɗa na mai aure ne.
Na'am. Ɗan shi kenan.
Ɗa na mai aure shi yake da mata da ɗan shi. Ba mamaki kila nan ta tafi can, akwai kwanci, kila can ba sani ba, sai a kaddara cewa ɗan shi ne kawai. Ko shekara 2 ta yi, ɗan shi ne. Ba a cewa su suka yi mata ciki, sai a asarta, sai a ce ɗan shi ne. Saboda abin da yake faruwa, mutum mace tana iya ɗaukar ciki shekara 3, kuma ciki na iya kwanci, shi ake kira tulau.
Na'am.
Yawwa, sai wani namiji ya sadu da ita sai ciki ya tashi. Wannan cikin ba za a kira shi shege ba, ɗan shi ne. Tunda an ce alwaladu lil firashi, da Annabi ya hukunci ya ce ga kwarto ga mai mata, wa yake da mata? Annabi ya ce wai mai ɗa na mai mata ne. Don haka ɗa na mai mata ne. Na'am.
Sannan malam, a ɗan mana ɗan faɗakarwa akan muhimmancin azumi da falalan da ke ciki da sauran addu'o'i da nafiloli.
To, nafiloli a falala azumi, na ɗaya, shi azumi cikin shika-shikan musulunci ne, wanda wajibi ne ko kana son lada ko ba ka son lada, dole sai ka azumi. Allah ne ya farlanta maka da kai imani da Allah. Amma yana da falala da yawa, musamman dan azumi ya zo za a ɗaure shi, kuma ana lullunka ibada, kowace irin ibada, in sadaka ne an lunka, in kuma aiki, duk wani aiki ne, kiyamun laili ne, an lullunka maka lada. Wannan ya isa mutane su riƙa kula da nafiloli a cikin dare, kuma da kiyaye harshe da abubuwa dai musamman cikin azumi. Na'am. Na'am, to, za mu ƙara jaddada godiyarmu ga wannan mai gidan TV, shi ne Standard Voice, ana kiran shi da Hausa Murya ta Gaskiya. Wannan gidan rediyo, gidan talabijin za a iya kama shi ƙarfe 1 a kullum, za ka same mu insha Allah, ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 2 na rana, insha Allah. Sannan kuma masu neman TikTok ɗin wannan karatun za su iya same shi, za su iya sa sunana Usman Muhammad, za a gan su, jazakumullahu khairan. Za a ga insha Allah, za a ga duk karatun da ake yi. Haka muna godiya ga wannan kamfani, Allah ya ƙara masa nasarori, tare da shi wannan mai zuwa yana ɗaukar mu, shine mai sunan malam namu, wanda sunan dai kowa ya san shi, amma dai sunan shi Abdulkarim, sunan babban shehu, Allah ya ƙara masa lafiya. Malam Abdulkarim, muna godiya, Allah ya ƙara maka zuri'a mai albarka. Shi kuma Abubakar Dosara, Allah ya ƙara masa nasarori. Muna tare da Alhaji Ibrahim Ahmad Ibrahim mai kantin sauƙi, shi ma wannan wurin uba ne a wannan masallaci. Muna kallon duka abubuwan nan, ya yi ƙoƙari sosai a wannan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Wannan kamfanin shi na kantin sauƙi, Allah ya ƙara albarka da buɗi da arziki. Allah kuma yaran ma da suke aiki tare da shi, Allah ya ƙara ja musu arzikin shi. Muna tare da Sheikh Malam Ibrahim, ga nan kowane lokaci za ku gan shi nan, an daɗe wannan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma kullum duk kowane lokaci yana rufe mana da addu'a'i. Sai kuma mutane da suka zo daga nesa, akwai su Malam Sani, ga su nan daga Nariya, Su Malam Mustapha, su wani babban muƙaddaminmu da yake a nan Kaduna daga da Malam Kabiru Girkawa, ga nan shi ma tunda dan dai ma daga wani wurin ma ya ƙara tasowa ya kwana nan saboda ya saurari tafsirin. Da yawa mutane na ta aiko addu'o'i, wasu ma kuna kallon akwai waɗanda suke kura suke kawa, muna jin daɗin wannan, kada Allah gajiyar da su.
Amin.
Kuma muna godiya, muna ƙara godiya ga Ubangiji Ta'ala a wannan masallaci mai albarka suke ba mu haɗin kai a kowane lokaci, kowane lokaci. Ba yadda za mu yi mu ba wannan masallaci saboda nan muka saba duk rayuwar da muka yi a nan gidajen ba mu ma yi ta wanda muka yi ta a nan anguwar, ba mu yi ta gidajen da aka haife mu ba. Da haka wannan anguwar muna ganin kullum duka yi ƙoƙari, akwai babu, amma shi Ubangiji shi ya san yadda ake yi a tasu a zuwa wannan wurin. Saboda wannan wurin ko ba komai, ‘ya'yana guda 10 duka nan layin na same su a wannan anguwar. Duk wani abin da na samu a duniya na same shi a nan anguwar. A wannan masallaci na tafi aikin hajji ya wuce guda biyar ko guda shida a wannan masallaci. Da haka wannan anguwar ba inda zan yi in samu wani abu na duniya wanda zan iya cewa na guje wannan anguwar ta ko ta guje ni. Muna daga cikin waɗanda Allah ya azurta cikin wannan anguwar. Duk wanda Allah ya bashi yaya ko kusan guda bakwai don maza, wani ma yanzu yana aikin sojan shi. To kaga ba anguwa ce tamu wanda ba wani zai iya cewa anguwar su, a'a, anguwar mu ce ga baki ɗaya. Mu haɗa kai mu zauna lafiya, mu haɗa kai anguwar nan mu kawo mata ci gaba. Duk abin da anguwar nan za ta zo zai zo, duk zai shafi mu gabaki ɗaya. Kuma muna jin daɗin maƙotanmu da suke ta ba mu ɗin. Wani lokaci sai na ba zan je ba, sai kai, sai in ci kai, dole ne in taso. Akwai lokacin da zan taso sai dai kawai in yi imani, kuma shi ko Allah bai taɓa kunyata ni ba. Da yawa ina tasowa a wannan wurin banda kuɗin motar da zai kawo ni, amma wallahi sai in ga iko Allah, wani kan hanya ma sai in ga Allah ya bani. Na sha haka, sai mutane na ta gani in Allah ya dasa abu ya dasa, in Allah ya sa maka riga ya sa, in Allah ya ce sai ka yi abu sai ka yi. Da haka mun gode ma Allah, wannan abu haka Allah ya hukunta mana. Kada wani ya ce ai ƙoƙarin malami, wallahi in kai haka ka saba ma Ubangiji. Ba wani ƙoƙari, haka Allah ya hukunta mana. In mayawa nawa Allah ya ce sai ka yi wannan wurin, in yau Allah ya ce ya bushe fitila shi kenan. Da haka muna godiya. Yawa, muna godiya ga mutanen anguwan nan. Za mu riƙa ganin soyayya wadda ta wuce hankali a anguwan nan kowane lokaci. Alhamdulillah, ba abin da za mu iya gaya ma sai godiya ga Ubangiji. Allah ya saka mu kowa da alkhairi da muna da sauran minti 5.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.